Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Wata gobara da tashi cikin dare ta ƙone wata mata mai suna Jummai Sunday mai shekara 24 tare da ɗanta Nasir Rabi'u mai shekara 6. Gobara ta tashi ne a wani gida da ke kasuwar kayan ɗaki ta Kubo da ke ƙaramar hukumar Amak a Abuja. Marigayyar, wadda 'yar asalin ƙaramar hukumar Eggon ta jihar Nasarawa ce, tana tare da ɗanta ɗaya tilo lokacin da gobara ta tashi a ranar Laraba. Shaidun sun bayyana cewa gobarar ta ƙona matar da ɗanta ƙurmus, duk da ƙoƙarin jami'an kashe gobara na shawo kan al'amarin. A nan kuma, tsohon kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Honorable Baba Halilu Ɗantiye, ya kai ziyarar taya murna ga ma'ajinsa Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya domin taya shi murnar naɗin da aka yi masa. Comrade Wayya ya tarbi Honorable Halilu Ɗantiye da nuna matuƙar godiya a wannan karamci, ya kuma yaba Baba Halilu Ɗantiye a matsayinsa na mai kirki kuma mai tawakkali, tare da jinjina wa ɗimbin gudunmawar da ya bayar da kuma abubuwan da ya bari a baya. Comrade Wayya ya yi wa Honorable Halilu Ɗantiye fatan alkhairi a cikin ayyukansa na gaba, tare da yaba wa gudunmawar da ya bayarwa wajen ci gaban jihar. Babban Bankin Najeriya CBN ya dakatar da amincewa da tsawaita fitar da kuɗaɗen da aka samu zuwa ƙasashen waje. Babban bankin ya ce sabon umarnin ya shafi harkar man fetur da kuma hada-hadar fitar da mai. Babban bankin ya bayyana cewa daga ranar Laraba 8 ga watan Janairu shekarar 2025 ba zai sake amincewa da buƙatar bankunan dillalai masu izinin tsawaita lokacin dawowa da kuɗaɗe da aka samu da ƙasashen waje a madadin kwastomominsu ba. Babban bankin na CBN ya ƙara da cewa rashin bin doka zai iya jawo hukunci ko kuma ɗaukar wasu matakan da suka dace. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa Radio, Fatima Mukhtar na Ɗanbatta na karanta nake fatan mu kasance lafiya.